To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Farfajiyar Mata TV. Shirin Farfajiyar Mata dai TV muna kawo muku shine a wannan tasha tamu mai suna Farfajiyar Mata TV. Kuma muna kawo muku abubuwa waɗanda suka shafi mata, kai har da ma mazan, tunda dai wani bin sukan ɗan leƙo su ma su ga me ake ciki. To mukan muku shirye-shiryen ko mukan faɗi abubuwan da suka shafi mata, kamar kama daga abin da ya kamata su gyara jikinsu da yaransu da ma shi kansa ɗungurungun mai gidan, da irin matakan da ya kamata a ce an bi domin ganin cewa kin shiga zuciyar is okay ɗinki, ba boka babu malam. To wannan shine manufar shirin a koda yaushe. To yanzu za mu yi magana akan abin da ya shafi yanayi da muke ciki, wato yanayi na zafi. Kowa ya san yanayi na zafi idan ya shigo ba kamar sauran yanayi da muke ciki ba, an fiye samun abin da ake cewa hamama da samama da gum. To a kansu za mu yi magana. Bai kamata a ce a matsayinki na mace wacce take ansa sunanta na mace ba, a ce kin shige ko kin gifta kawai sai a ji wani hamama da samama da gum ya biyo baya. Ya kamata a ce in kin gifta, in ba a ji ƙanshi ba, to ba za a ji wani wari da ya biyo baya ba. Akwai abubuwan da ya kamata a ce an yi waɗanda za su taimaka wajen ganin cewa ba a samu wannan matsalar ba. Sannan kuma akwai abubuwan da idan aka yi su, su kuma wannan za su iya bada matsala cewa a dinga samun bugawar jiki. Na farko idan kika tashi, akwai yanayi da ake za mu ce ko kuma mu ce kamar yadda muke amfani da wani ɗan abu da muke faɗa a cikin shirye-shiryenmu, mukan ce duk inda aka san cewa in dai aka shige aka bar kai, kai dai daman wannan an san ana tara gashin kai, kowa yana son kansa ma yayi gashi, yayi kitso, ya gan shi laya-laya. To in ba gashi in dai ba na kai ba ne ba, to kowanne ne da Allah a yi ƙoƙari a ga cewa an kau da wannan ciyawa ba tare da an bar shi ba, in ba haka ba za a iya samun matsala. Wannan yana taimakawa ƙwarai ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an samu wannan hamama da samama da gum. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu shine idan aka ce za ki yi wanka, ba kawai shikenan kin je kin yi wanka furfurfur kin fito ba. A'a, akwai wurare da ake ba muhimmanci ko ake mai da hankali a kansu idan ana wanka. Na farko akwai hammata, ya kamata a ce an bata muhimmanci wajen wanka, an wanke ta sosai. Sannan kuma bayan hammata akwai irin su bayan kunne, shi ma wannan waje ne da yake da riƙe datti. Sannan bayan wannan akwai abin da muke faɗa a shirye-shiryenmu, muka ce tauraron nan guda biyu su ma daga ƙasansu ana samu suna tara datti, ya kamata a ce shi ma an kula da wannan wajen an wanke shi yanda ya kamata. Sannan akwai cinya ko a ce matsi matsin cinya, shi ma wannan waje ne da yake tara datti, ya kamata a ce an yi ƙoƙari wajen ganin cewa an wanke shi. Sannan akwai cibiya, ita ma waje ne da yake riƙe datti, ya kamata a ce in zaki wanka a matsayin ki na mace kin kula da waɗannan waje kin kuma gyara shi inda ya kamata. To yanzu an gama kin yi wankan ki kin fito. To in kika fito kuma ya ya kamata a ce kin shirya inda zaki daɗe ba tare da cewa an samu wannan hamama da samama da gum ɗin ba, ki ɗan ɗauki tsawon lokaci. Na farko akwai turaruka da ake amfani da su, tunda turare akwai turare wanda yake na jiki da ake ce mishi body spray, akwai kuma turare na kaya. Sannan kuma akwai shi ma za mu ce turare za mu ce mishi ne ko mu ce ɗan wannan abin da ake shafawa shi ma ake sawa a hammata wanda yake taimakawa shi ma wajen daidai ɗauke wari da kuma gumi. So zaki sa wannan, sannan in kina da humrarki ita ma zaki amfani da ita. Zaki samu humrarki ki shafa jikinki gabaki ɗaya da ita wannan humra. Bayan kin shafa jikinki da humra gabaki ɗaya, sannan kuma akwai turare. Kuma shi turare ba wai a jiki kawai ake saka shi ba ko a kaya, a'a, ana shafa turare gaɓa-gaɓa. In muka ce gaɓa-gaɓa ya haɗa da kamar irin su bayan kunne, shi ma ana shafa mishi turare. Sannan bayan kunne akwai wuya, shi ma ana shafa mishi turare. Sannan akwai ƙasan tauraron nan da muka faɗa, shi ma ana shafa mishi turare a wannan. Sannan kuma daga wuya za a iya tahowa da turaren shi ma a shafa shi ya taho yayi ƙasa. Duk wannan su ma gaɓoɓi ne. Sannan kuma akwai gaɓa ta hannaye su ma, kamar gaɓa haka hannu haka zuwa idon sau haka nan zuwa abin da ake ce mishi gwiwar hannu kenan, shi ma wannan gaɓar daga nan zaki iya shafa turare a wajen. Sannan bayan wannan kuma duk in kika shafa akwai gwiwa ma, ita ma zaki iya shafa mata turare gaba da baya, duk zaki iya. Akwai cibiya, ita ma zaki shafa mata turare. Duk irin wa'innan ana sa irin turaruka a irin wa'innan gaɓoɓin. To kin ga kin gama yanzu kin shirya jikinki tsaf, babu maganar wani hamama da samama da gum a nan. To sai kuma kayan da zaki saka. Yawanci mukan yi kuskure wajen saka kaya. Sai ki ga mace ta ɗauko kaya ta saka, kin gama wankan ki kin shirya tsaf.
Kamar bari in ɗan dawo baya ma, kamar yadda muka faɗi wannan ɗan roll on ɗin da ake shafawa na ɗan man hammata da ake shafawa, idan babu shi za a iya amfani da alimin. Alimin dai gashi yana arha, za ki iya amfani da alimin ɗinki. Wa'yansu sukan jiƙa shi, su jiƙa ruwan sai su zuba shi a cikin kwalba ita ta wannan shuwa ɗin, in ya ƙare sai mutum ya dinga shafawa. In ma baki ga ba za ki haka ba, za ki ajiye gudan alimin ɗin naki yana fitowa daga wanka da ɗan sauran danshin nan a jikinki, sai ki ɗauki alimin ɗinki ki ɗan goggoga, shikenan kin gama da wannan. Ko baki shafa wannan mai ba, kin gama da wannan. To sai na ce za mu dawo inda zaki wani kaya kamata ki sa. Akan yi kuskure kamar yadda na faɗa, akan yi kuskure wajen ɗaukar kayan da za a saka, sai a ce a'a to shikenan ni yanzu na cire a wajen ƙananan kaya. To a nan ake samun matsala, sai kiga kin yi wanka kin shirya jikinki tsaf, amma kuma za a iya jin tashin tsamin hamamar sama da gum ɗin nan. To wani bin abin da yake kawowa su ne waɗannan ƙananan kaya waɗanda ake kiransu da underwear, su ne suke ba da wannan matsalan. Aka ce underwear sun haɗa akwai pant, akwai brassiere, akwai kuma skirt, duk irin waɗannan. So in kika je kika ɗauko masu dauɗa kika saka, ke kin riga kin yi wanka kin gyara jikin kin ɗauko wannan masu dauɗa kin saka, sai kuma kika ɗauko wankakken kaya kika saka. Saboda su wannan da kika saka masu datti da ciki kina ganin cewa ai kamar tunda ba ganin su ake yi ba. To ko ba a gan su ba, za su ba da alama cewa lallai akwai shirin da aka yi na kaya mai datti a jiki, saboda za a ji kina bugawa, za ki ji ko da kin sa turare ƙanshin turaren daban, shi kuma warin da yake tashi shi ma daban. So sai ki ɗauko wankakku shar su ma ki saka. Bayan an tsaftace su ma an shashafa musu turare, sai ki ɗauko su ki saka. Sai kuma ki ɗauko kayanki da za ki saka ki sa. Shikenan lafiya lau, kin ga it's okay ɗinki, sai ya ganki kawai kamar an jeho ki daga sama dal da ke, shikenan. Kin ga wannan zai sa ya ji farin ciki da annashuwa a ransa, inda zaki samu damar shiga zuciyarsa ki zauna babu boka babu malam. To ina jin kamar a nan za mu dakata, amma ka muna muku albishir ɗin cewa ku biyo mu, za ku ji za mu yi magana akan abin da ya shafi su kuma maza. A matsayinki na mace, shin ya kamata ki shirya mai gidanki? Saboda ba wai barin sa zaki ya shirya shi kaɗai ba, a'a ya kamata ki taya shi shiryawa. Wataƙila ko da can yana shirin sa yanda ya ga dama, to yanzu da ya auro ki, in aka ci gaba da ganin sa yanda sai aka ga wani dama ai da yanda yake ɗin nan dai haka yake, ba wani ci gaba da ya samu. A so kin ga saboda in an gan shi a shirye a gyare, wallahi ke ce za a ce ya auro ta saboda abin da take yi. In ma an gan shi a hargitse, wallahi da ke kika hargitsa shi. So za mu faɗi dabarun da ya kamata a ce inda za ki da dai ana samun waɗansu masu ɗan cijewar kai, wanda duk iyakacin inda kika yi, to za mu ba da dabarun da ya kamata a ce kin yi wajen ganin cewa kin janyo hankalinsa, kin taimaka masa wajen shiryawa yayin da ake so. Ku dai ku kasance da Farfajiyar Mata TV. In kuka shiga YouTube ku rubuta Farfajiyar Mata TV, za ku kalli abubuwan da muka ɗora muku, sannan kuma ku subscribing sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma akwai ɗaya tashar mai suna Na Isa TV, wadda ita ma muke shirya muku ƙayatattun abubuwa da muke ɗorawa akan waɗanda suka shafi su ma mata da ma mazan gabaki ɗaya. To sannan kuma akwai ƙayataccen shiri da muke ɗora a wannan tasha ta Na Isa TV mai suna Tufka da Warwara, shi ma akan wannan tasha ta Na Isa TV. Don haka ku shiga tagwayen tashoshin mu guda biyu, Na Isa TV da Farfajiyar Mata TV, a kalli abubuwan da muka ɗora, a yi subscribing kuma a danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Mun gode da kallon tashar Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Sai wani lokaci.